Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Karin Kunama wanda Mai Kosai ta wallafa. Kai tsaye abincin rana ta shiga kiciniyar ɗorawa. So take yi ta kammala da wuri kafin Bash ya shigo, don ta ga 3 saura mintuna 10, kuma duk inda 3:30 take yana gida. Ganin wankin hula na neman kai ta dare ya sa ta yanke shawarar yin sakwara da miyar ganyen ugu. Sai busasshen kifi da za ta saka a ciki. Nan da nan kuwa ta shiga aikinta. Bata kammala ba har wajen ƙarfe 3:25. A gurguje ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka, ta zo tana shiryawa. Tana cikin fesa turare ta ji buɗe gate ɗin da baba mai gadi ya yi wa Bash ya shigo. Tana jiyo hon ɗin motarsa, wanda hakan ya nuna mata alamu ne na ya iso ta fito taryarsa. Cike da kewarsa ta ƙarasa fesa turaren ta fito, fuskar ta ɗauke da yalwatacciyar fara'a. Babu kunya da jin nauyinsa ta rungumo kayanta ta manna masa kiss a kumatu, shi ma taryarta yayi yana mayar mata da martani. Jin junansu suke yi kamar sun shekara ba su haɗu da juna ba. Cike da nuna kulawa ta janyo shi suka shigo falon, sai dai kai tsaye ɗaki ta yi masa izini domin ya watsa ruwa. Bai Musa mata ba domin shi ma hakan yake so. Bai samu kansa ba sai bayan ya kimtsa, sannan suka zauna zaman cin abinci cike da so da ƙauna, haɗi da kulawar junansu. Zaida kuwa zubar hawayen nata bai sa ta ji sassaucin raɗin da ke addabar zuciyarta ba, ji take yi kamar an ɗora mata bulo akan shimfiɗar ƙirjinta. Tana nan zaune har lokacin Haula ce ta fito, wannan karan ta sauya kaya, ta saka riga da wando na kanti, sai hula da ke kanta, sai taunar cingom take yi tana jin tashin sautinsa. Ko kallonta bata yi ba, ta miƙe tana bin bango har ta gota ta dawo da baya ta janyo kicin ɗin ta sakala masa kwaɗo. Kicin ɗin na yayana ne ai. Ina da right ɗin na yi dukkan abin da nake so, don haka ki buɗe min. Haula ta yi maganar cikin nuna isa da gadara. Banza ta yi mata, bata kula ta ba, sai ma shigewarta da ta yi ɗaki. Ganin haka yasa Haulat take mata baya tana ta mita. Wallahi ki buɗe min ko na kira shi in faɗa masa. Idan ya so sai ki ga hukuncin da zai ɗauka. Nan ma dai Zahida bata tanka mata ba. Ganin tana kumfar baki yasa Haulat ɗin sake faɗin, aikin banza ci ba auki. Sai dai a cikawa mutane masai, a ɗebi na banza a kai gidan tsofaffi. Ai bata gama rufe baki ba ta ji saukar yatsun Zahida akan kuncinta, wanda ya sabbaba mata ganin gilmawar wasu ƙananan taurari. Hannu ta kai ta dafe kuncin nata ta saki baki galala tana binta da ido kafin ta iya furta, ni kika mara? Wallahi ki sani baki mari banza ba, wannan marin sai na rama shi. Idan kin gama ramewa kenan, an faɗa miki ja da baya ga rago tsoro ne, kar ki ga kina yi ina share ki, ba tsoron ki nake ji ba, wawuyar banza wawuyar wofi. Tana gama furta wannan maganar ta wuce ta koma ɗaki abinta. Ita kuwa Aila tagumi ta zuba a duka kumatunta, tunani ne fal a cikin kwanyarta, ta yaya za ta bullo ma wannan al'amari, ta ina za ta fara da kuɗaɗen da take son kafa kanta. Ta san ko giyar wake ta sha Nazir ba zai taɓa bata su ba. Hasali ma a ina ya gansu, alhali da da yanzu ba ɗaya ba. Da a ce a lokutan baya ne tabbas ba ta da haufi ko nawa ne zai bata. To amma fa ita kanta ta sani da da yanzu al'amuran sun canja saboda iftila'in da ya saukar wa dukiyar tasa, wadda har yanzu gashi nan ko kwatanta bai samu ya mayar ba. Tsaki ta ja tana dafe goshinta, wata zuciyar na raya mata wani abu da take ganin kamar zai fishe ta hanya mai kyau, wani sashe na raya mata kar ta kuskura samsam, kar ma ta ce za ta fara. Da wannan tunanin ta gaba zai amfane ta da komai ba, sai kawai ta miƙe ta fito falo ta soma Safa da Marwa kamar wata mai ɗawafi. Kayan karin kumallon ma gaba ɗaya ta watsar da su a gefe don tana jin yanzu ba ta da lokacinsu. Lokaci ne take da shi na neman mafita, saboda so take ko da tsiya ko da tsiya-tsiya ta samu jari ta yi kasuwancin nan, saboda ta kece raini ta wuce sa'a. Ba ta iya taɓuka komai ba sai tunani da hasashen abin da ba zai amfane ta ba, duk da cewa a wajenta mai amfani ne har lokacin dawowar Nazir daga kasuwa ya yi. Tunda ya buɗe gate ɗin gidan da yake madaidaici ya tabbatarwa da kansa babu abin da Aila ta taɓuka, domin kallo ɗaya za ka yi wa tsakar gidan ka tabbatar babu shara. Da yake gidan gida ne irin wanda kana buɗe ƙofa ana kallo falon gidan, ko ina buji-buji tarin shara. Ga dama kwandon sharar ya cika fal, yana ta Allah Allah yau idan ya dawo ya fitar da ita. Wani kallon takaici yake ƙare ma wajen, da ƙafa ya sa ya ture kwanukan wanke-wanken da aka barbaje su, ya samu hanyar wucewa. Yana shiga ledar biskit da kayan abincin da ta ajiye a falon su ne suka yi masa maraba. Wani irin ƙamshi ya shaƙa da ba zai ce ya ji daɗin shaƙarsa ba. Tana kwance a saman kujera mai cin mutum uku, idanunta a lamshe, sai dai ba bacci take yi ba. Hasali ma tana jin dukkan wani motsinsa. Aila, ya kira sunanta cikin wata tattausar muryarsa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san ya cika namiji cikakke, domin yana da kyau da haiba. Ga wani irin kwarjini wanda shi yake sawa Aila ma wani lokacin rashin kirkinta yake yin ƙasa idan ta so yi masa tijara.
Aila, karo na biyu da yake sake kiran sunanta, sai dai tana kwance bata motsa ba har sai da ya sake kiranta a karo na uku. Sannan ta miƙe zaune tana taɓe baki tare da jan tsaki. Wai menene kake kira na ne sai ka ce na ci maka bashi? Wani yawun takaici ya haɗiye yana jin yadda zuciyarsa ke tafarfasar ɓacin rai. Sai dai duk da haka a cike da nutsuwa ya yi mata magana. Yanzu abin da kike yi Aila, kina ganin shine daidai a rayuwarki? Kina ganin wannan ya dace da rayuwar matar aure? Fi sabilillahi ba za ki yi wa kanki karatun ta nutsu ba, ki fuskanci ibadarki Aila. Da wani irin sautin amo mara daɗi a lafuzan nasa ya ƙarashe maganar. Galala Aila ta yi tana bin sa da kallo. Kallon ba fa zai takura mata haka kawai ba, don ta yi aure ba shi ke nuna sai yanda aka yi da ita ba, ba shi ke nuna ba ta da ‘yanci ba samsam. Dakata min Nazir, ni fa ba baiwarka ba ce, ba an kawo maka ni don ka dinga bautar da ni ba ne, ka ji ko? Wallahi a shana wannan idan ban ji ra'ayin ƙyasta ta ba, ba zan kunna ba, balle a je ga ɗora tukunya ko wanke-wanke da ma dai sauransu. Ni ba wannan ne ya kawo ni ba. Zuru ya yi yana ƙare mata kallo, duk da cewa ba wannan ne karan farko da idan irin haka ta kasance yake kallon ta ba, kuma kallo na al'ajabi da mamakinta. Sai dai a lokuta irin haka baya bari ya rasa faɗa mata abin faɗa. Yanzu ma haka ya danne zuciyarsa ya soma furta mata magana. Idan har ba su ne suka kawo ki ba, menene ya kawo ki Aila? Hutu da jin daɗi mana, ta bashi amsa a gatsale. Haka kika ce? Eh, ƙwarai kuwa shine amsar da ta bashi. Tana miƙewa tsaye haɗi da tattakawa ta shige ɗaki abin ta hankali kwance. Zahida zaune take a bakin gefen gado, tunani kala-kala ne ke zagaye kwanyarta, mafita kawai take nema. Sai dai ta san wannan ƙaddararren auren babu mai warware shi sai Allah, amma da a ce yau tana da iko, wallahi sai ta datse igiyar auren ta huta da cin mutuncin da ake yi mata. Yanda ta tafi ta bar Haulat na nan tsaye a wajen ƙiƙam kamar bishiyar da aka dasa, hannunta na hagu dafe da kuncinta, tamkar wacce aka tsikara da tsinin mashi, haka ta yi zarab ta faɗa ɗakin tana neman layin yayanta. Allah cikin ikonsa ringin ɗaya ya ɗaga, kasancewar daga can ɓangaren yake babu wani aiki da yake yi. Hasali ma tare yake da wata yarinya suna soyewarsu. Ganin lambar Haulat ya sa shi ɗaga wayar yana karawa a saman fatar kunnensa na dama. Hello yaya, dan Allah ka dawo gida. Zahida ce ta gaggaura min mari a fuskata har ta kumbura. Ta yi maganar cikin muryar kuka. A wani irin zafin rai da ƙuna ya so yi mata magana. Me? To akan me ta mare ki? Wai dan na iske ta rufe kicin na ce ta bani kiɗin zan dafa abu na saka a ciki na. Shine kawai babu zato babu tsammani ta wanke min fuskata da mari. Wallahi yaya, har wulgawar taurari na gani a cikin idanuwana. Kan bala'i ya kudundumo wata ashariya ya lailayo kana ya ɗora da faɗin. Ina zuwa, bari zan kira ki, kuma ki saka a ranki marin da ta yi miki bata ci banza ba. Bai jira amsar ta ba ya kashe wayar ta, ji kake kit. Yana yanke wayar ya shiga neman layin Zahida, sai dai kira uku yayi bata ɗaga ba, saboda tana zaune kawai ta ji ɓarin kanta naguna ciwo. Lokaci guda ta soma ganin wasu irin layuka. Ƙarar wayar da yake yi ne ya sake ta'azzara mata ciwon kan, hakan ya sa ta kai hannu da nufin kashe wayar gaba ɗaya, sai ta ci karo da sunan Ahmad. Hakan ya sa ta ɗaga tare da saka ta amsa kowa, ba tare da ya yi mata sallama ba ya so mazazzaga mata masifa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ke har kin yi kaurin wuyan da zaki sanya hannu ki mari yar uwata Zahida, halakin sha omo ko? To bari ki ji, wallahi baki mari banza ba, dan sai ta rama marin da kika shimfiɗa wa lafiyayyen kuncinta. Kuma na baki nan da sakan ɗaya ki bata makullin. Daga yau kar ki sake sanya kafarki a cikin kicin ɗin, idan ba haka ba wallahi sai na sa kin gane bambancin da ke tsakanin shayi da ruwa. Kuma bata bari ya ƙarasa ba ta katse kiran tare da kashe wayar ma gaba ɗaya tana kife ta. Ji take ciwon nata na ƙaruwa a duk daƙiƙa ɗaya. Bata san me yasa Ahmad sam kwata-kwata baya ganin daraja da ƙimar ta ba. Ba ma haka ba, idan shi baya ganin su me yasa ba zai sanya su cikin idanuwan ƴan uwansa ba idan ya so su ganta da su? Wace iriyar rayuwa ce wannan haka? Idan har haka rayuwar auren take, wallahi tana Allah wadai da ita. Domin ita bata ga ci gaban da ta samu a cikinsa ba tsawon waɗannan shekarun da ta shafe tana tare da shi, idan ka ɗauke ƙyama, hantara, tsangwama da kuma zubar mata da aji. Jin yadda ta katse masa kiran ne ya sake hassala zuciyarsa, a kufule ya furta, kut, ni har za ta yanke wa kira, lallai ma ta gama kwanci na, amma wallahi zan yi maganin ki Zahida, za ki gane Ahmad ba kanwar lasa ba ne. Lambar wayar Haulat ya laluba ya danna wa kira, kasancewar dama jiransa take yi, ai tana fara ringin ta ɗaga tana karawa a kunne. Yaya, ya kuka yi da ita? Kina ji na? Ki nutsu ki kwantar da hankalinki, za ki rama marinki, don wallahi bata isa ta ci banza ba. Sannan ki je ki karɓo ki ɗin kicin ɗin, Kuma ban yarda ko da wasa ki buɗe mata ba idan tana buƙatar hakan. Ke idan ba ke ba ma ban lamunce kafar wata ta sake shiga kicin ɗin bakin jiko. To yaya, ta faɗa da hanzari tana shigewa ɗakin haɗi da sake farta. Eh, gani na zo zan karɓa ai yaya. To sai ka dawo. Tana gama faɗin haka ta katse kiran. Ita kuma sai ta doshi cikin ɗakin da Zahida ke zaune. Tana shiga ta soma cika tana batsewa, kana ta soma farta. Kin ga iko na ko? Yanzu ai hakan ya ishe ki hisabi. Nan gaba sai ki yi lissafi da ƙwaƙwalwa ba wai da zuciya ba. Kuma kamar yadda na ce miki mari sai na rama, ki rubuta ki ajiye, wallahi sai na rama. Tunda har yaya ya furta haka da bakinsa. Abu na ƙarshe shine ki ba da mukulli, idan kuma ba haka ba wallahi. Bata jira gama soki burutsunta ba ta jefo mata kiɗan a fuskarta ba tare ta ankare da hakan ba. Kwanciya ta yi ta ja bargo ta rufe kanta ruf, ita kuwa Haula tsugunnawa ta yi ta ɗauka tana yada mata magana kafin ta taka ta fice daga cikin ɗakin. A ɓangaren Wahida kuwa kwance take ta yi ɗaiɗai akan kujera mai cin mutum uku, domin kuwa ƙafarta ta hagu ta ɗage ta ta aza a bisa fuskar kujerar, hannunta riƙe da waya Android ƙirar kamfanin Infinix. Murmushi ne ya suɓuce wa fuskarta da babu yabo babu fallasar kyau a tattare da ita. Shewa ta yi ta miƙe zaune akan kujera tana sake murmusawa kafin ta kai hannunta ta taɓa maɓallin da ake dannawa wajen yin voice message. Ta ce, ai wallahi duk macen da ta raga wa namiji to mata ta rako duniya. Shi namiji idan baki yi masa faka-faka ba, ai sunan ki sorry, dan a sannu zai harba miki karinsa wanda ke ɗauke da gubar mutuwa wacce za ta dinga ratsa ki a hankali har ta kai ki kushewa. Ke ni fa wallahi namiji yayi kaɗan ya saka ni abin da ban yi ra'ayi ba. Shi yasa na jima da takawa baban Sadiq burki da na ga take-takensa na son kawo min wargi. Yo akan me ana zaune kalau sai ka ce a garin gaba-gaba. Ki zauna garin kallon ruwa kwaɗo ya yi miki ƙafa. Dan namiji karan kunama ne wallahi, idan ya harbe ki ya karki har lahira. Tana turawa ta kece da wata dariyar da ba za ka iya gane manufarta ba. Kashe data ta yi ta miƙe da hanzari tana ɗora hannu a ƙirjinta tare da zare idanuwa. Na shige su, dama lokaci ya ja haka, yanzu yaya zan yi idan baban Sadiq ya dawo ban masa tuwon nan ba? Ai na shige su. Ta yi magana tana rarraba idanuwa tamkar wacce aka kama ta yi sata. Da hanzari ta nufi kicin tana harɗe kafafuwanta kamar za ta kifa, ta soma ƙoƙarin ɗora tukunya. Addu'a da burin ta yi komai akan lokaci take yi, tana kuma fata ta yi komai daidai. Ta san ba ta da isasshen lokaci, amma yaya za ta yi, haka za ta daure ta yi masa tuwon, tunda ko da zai fita idan bata manta ba sai da ya sake jaddada mata tuwon alkama miyar ɗanyar kuɓewa yake so. Ta saka kifi ya ji sosai, gashi ko gyara kifin bata yi ba. Haka ta buɗe firij ta ɗebo kifin yadda zai ishe ta, ta zuba a tukunya, ta saka ruwa daidai wa daida, ta jefa lemon tsami rabi ta ɗora don ya tafaso. Yana tafasowa ta sauke ta tsame ta zuba ruwa, ta ɗauraye sosai ta hau gyara shi. Nan da nan ta tsayar da sanwar miya tunda gas ɗin nata guda biyu ne. Cikin nutsuwa da iya taku ta kammala girkin ta tsaf, ta shirya kayan akan dining table ta shiga wanka. Tana ban ɗaki ta ji shigowar motar baban Sadiq. Wata ajiyar zuciya ta sauke tana hamdala a zuciyarta da Allah ya sa sai da ta kammala komai sannan ya shigo. Shiri wannan ba mai wahala ba ne a wajenta. Kafin ya shiga ya watsa ruwa ta shirya kanta ta fito fes da ita. Nazir yana tsaye har tsawon wasu mintuna bai motsa daga yadda ta wuce ta bar shi a falon ba. Wani numfashi ya ja kafin ya iya ɗaga ƙafarsa ya soma tattakawa ya shige ɗaki shi ma. Sai dai kamar yadda zuciyarsa ke hasaso masa ɗakin, Ilai kuwa hakan ya tarar. Dama ya san ba baƙon abu ba ne a wajensa tunda ta saba da haka. Ya kuma lura da ita samko a jikinta. Idan fa har yana son ya ga tsaftar waje to sai dai shi ya share da kansa, amma ba dai Aila ba. Yanzu ma hakan ce ta kasance. Kayan jikinsa ya sauya da wasu, ya ɗauki tsintsiya ya soma tattare ɗakin, sai da ya gyara shi tsaf dan ya yi mopping ya kuma killace komai ya ajiye a bigiransa, sannan ya koma falo. Shi ma haka ya yi, bayan ya gama ya wuce tsakar gida ya gyara, ya soma kiciniyar wanke kwanukan. Wanke-wanke ne ya ɗauke shi tsayin mintuna don suna da yawa sosai, tunda yana da tabbaci har da kayan jiya. Kai ba ma za a rasa na shekaran jiya a cikinsu ba, don ita kwano ya yi sati ba komai ba ne a wajenta. Haka ya kammala tulluƙar aikinsa shi shi kaɗai. Aila na kwance a ɗaki tana chatting, sannan ya shiga ƙoƙarin sama wa cikinsa abin da zai ci. A duk sanda zai zauna ya yi tunani sai ya ji ya ma kasa tunani akan komai, saboda har yau tunani ɗaya ne kawai ke damunsa akan Aila. Shin dama ita haka ta ɗauki rayuwar auren? Shin a gida ba a tarbiyyantar da ita yadda auren yake ba ne? Ko ba a sanar da ita haƙƙoƙin aure ba? Mata da yawa ai ba haka suke yi ba. Kuma yana ganin yadda inna ke yi a cikin gidanta da yadda take tarairayar mijinta, har yana mamakin yadda soyayyar tasu take tsufa, kullum take zama kamar sabuwa.
Da sauri ya miƙe ya ƙarasa kicin saboda ƙaurin da hancinsa ya soma jiyo masa. Ya zurfafa cikin tunanin da har ya manta da cewa girki yake yi. Ai kuwa taliyar ta kama sosai don ruwan da ke cikinta ne ya yi mata kaɗan, sai ya ƙone ya bata damar kamawa. Saukewa ya yi ƙasa ya ɗebo ruwan sanyin da ke zube a cikin drum ya zuba, ya ɗauko matsami ya tace taliyar, sannan ya ɗauko kasko ya tsiyaye mai ya soya manja. Haka ya zuba taliyar a faranti ya zuba da manja da yaji sai magi ya dawo falo. A ƙasa ya zauna saboda shi san ba mutum ba ne mai iya cin abinci a sama. Baya jin sa daidai, shi yasa ya fi ganewa zama a ƙasa ya ci abinci. Ya kai loma ta uku kenan Aila ta fito tana murmushi. Ganin sa zaune bai sa ta tsagaita da murmushin ba, sai da ta nemi hannun kujera mai zaman mutum ɗaya ta zauna tana karewa farantin nasa kallo kafin ta kai ga furta. "Nazir, ka rage ne ko iya cikinka kawai ka dafa?" Mamaki haɗi da ƙarfin halinta ne ya sa shi kai idanuwansa yana dubanta, sai ya rasa wace amsa ma zai bata. Hakan kawai sai ya bashi damar yin ƙasa da kansa ya ci gaba da cin abincinsa. Ganin bai bata amsa ba sai ya bata damar dawowa gabansa ta tsugunna ta zura hannu tana faɗin, "Ka san ko yunwar da nake ji? Ji na yi ba zan iya cin wancan abin ba, sai na ajiye shi. Wataƙila ma ai ka gan shi da kana wanke-wanke ko, sai dai fa a zuba shi a shara." Tsam ya cire hannunsa ya miƙe, daman tun da ta fito sai ya ji gaba ɗaya abincin ma baya masa daɗi, saboda kallonta kawai da yayi ya ji ɓacin ransa ya taso sabo fil. Kai tsaye ɗakinsa ya nufa wannan karan saɓanin ɗazu da ya shige nata. Shi kan babu laifi a tsaftace yake saboda dama kafin ya fita sai da ya share abinsa ya goge dattin wajen. Wahida kuwa ko da ta kammala kwalliyarta fitowa ta tatar da baban Sadiq ta yi masa sannu da zuwa tana sakin yalwataccen murmushi. "Yauwa, yaya gidan?" Ya bata amsa fuskarsa babu yabo babu fallasa. Ja masa kujerar dining ɗin ta yi ya zauna yana tambayar ta Sadiq ya bi Zuhura ɗazu. Ta zo da ta dawo daga makaranta, yana ganin ta ya makale mata ya ce sai ya bi ta. Shine kam ta ce a haɗa masa kayansa ko kala biyu ne su tafi. To dai haɗa kayan ma da ƙyar ya bari yana ta kuka wai shi a tafi a tafi. Yar dariya ya yi kaɗan yana jinjina rigima irin ta Sadiq kafin ya ce, "Sadiq kenan rigimarsa ta yi yawa. Wallahi kam, ai a haka ma ta yi sauƙi ka manta?" Wahida ta yi magana tana ɗaukar jug ɗin lemon jinja da ta haɗa masa ta saka a firij ya yi sanyi tana tsiyayawa a cikin kofi. "Ina fa zan manta Sadiq rigima?" Ya ba ta amsa yana kai lomar abinci bakinsa. Yar ƙaramar dariya ta yi daidai lokacin da ta ajiye masa kofin lemon a gabansa. "Abincin nan ya yi daɗi sosai, musamman miyar, tunda shi tuwo daman sai dai a ce ya tuƙu." Murmushi ta yi ta ce, "Abban Sadiq, kar dai santi ya saka kaka ce kaf duniya ni ce kaɗai macen da ta iya girki." Ta yi magana tana dariya. "Ai kuwa kamar kin shiga raina, amma fa banda mutum ɗaya." "Wafa?" Ta tambaya cike da ƙosawar jin amsarta. "Hajiya ta mana." Ya ba ta amsa yana sake kai loma bakinsa. Sai da ta yi dariya sosai kafin ta iya ce masa, "Ai na ɗauka ita ma za ka ce na fita. Ka ga da idan ta kama ka sai in ce Hajiya babu ruwana, ban ma san an yi wannan maganar ba." "Au, haka zaki ce? To dai bai yi daɗi ba. Daga baya kenan," ta bashi amsar tana sake darawa. Har suka kammala cin abincin kulawa take bashi sosai ta musamman. Ba za ka taɓa rantsewa ita ce Wahidar da ke soki burutsu a social media kan maza ba. Kuma ba za ka ɗauka ita ce mai cewa namiji ba ɗan goyo ba ne sai kina nuna masa ke ma jar wuya ce. Ko da suka kammala ɗaki ta jashi don kallon idonsa kaɗai ta yi ta san a yanzu babu abin da yake buƙata sai samun kulawa ta musamman. Sai da ta tabbatar ya samu nutsuwa sannan ta shiga ta haɗa masa ruwan wanka. Sai da ya shiga ya fito sannan ita ma ta shiga ta gyara jikinta. Sai dai ba a ɗakin ta tsaya shiryawa ba, ficewa ta yi ta bar shi domin ya samu ya huce gajiyar da ya dawo da ita ta nufi nata ɗakin. Tana shiga ta ɗan mutsutsuka mai ta gyara fuskarta ta zura riga mara nauyi sannan ta haye kan gado tare da janyo wayarta tana kunna data. Shi kuwa Ahmad tsabar masifa da tijarar da ke cin sa hakan ya sa bai kammala abin da ya je yi ba Kaduna ya tattaro ya nasa ya nasa yayyo gida. Kwatsam tamkar saukar aradu haka suka ga dirarsa, musamman Zahida har gwanda Haulat ma tunda dama ta san ko da yaushe yana iya dawowa. Ba wai don ta daina jin zafinsa ba sai don martabawa haɗi da girmamawa a matsayinsa na mijinta yasa ta fito tsakar gida inda ta jiyo muryarsa. A sanye ta shiga gaishe shi saboda kwana biyu da ciwon kai da zazzaɓi take kwana take yini. "Sanda zuwa, ina yini?" Ai bai bata damar ƙarasawa ba ya sauke mata lafiyayyen tafin hannunsa a saman kuncinta na dama da wani irin kallo take bin sa da shi. Hannunta ɗaya ta kai ta dafe wajen da zafin marin ke ratsa ta har lokacin. Tana so ta buɗe baki ta yi magana sai dai mamaki ya hana ta aiwatar da haka. Ya ce, "Ke har kin isa ki sanya hannu akan fuskar ‘yan uwana ban targaɗa ki ba? Wai Zahida, me kika ɗauki kanki ne? Ke har wace ce? Menene matsayinki da har ya kai ki ɗaga hannu ki wanke fuskar ta da mari? Sannu isasshiya, kin ji? Na ce miki sannu."
Ya ɗan tsahirta shi ma ya zuƙi numfashi sannan ya fesar ya ce, "Zo kira mamarin ki ke kuma." Ya ƙarasa maganar yana kallon Haulat da ke tsaye tana wani shu'umin murmushi. Kambu, Zahida ta furta a ƙasan zuciyarta, wani abu mai ɗaci na dukan zuciyarta. Ai wallahi abin da ba zai taɓa sabuwa ba kenan, wai bindiga a ruwa. Sai dai ko me zai faru ya faru, amma babu abin da zai sa Haulat ta mare ta. Wanda ya zuba mata shi ma dan babu yanda za ta yi da shi ne. Tana wannan zancen zucin ta ga Haulat ta matso kusa da ita, ta ɗaga hannu da niyyar sauke mata shi a kumatunta. Ai kuwa kamar kiftawar ido Zahida ta kai hannu ta riƙe hannun Haulat ɗin tana maka mata wata muguwar harara. "Sake ni, yaya, kaga ta riƙe min hannu ko?" Ta ƙarasa magana tana juyawa ta kalli Ahmad. "Sakar mata hannu, ai wallahi sai ta rama marin nan Zahida, idan kuwa ba haka ba to sai dai ki fita ki bar min gida." Yarfar mata da hannun ta yi, ta ɗaga ƙafarta ta juya tana jiyo shi yana bambami. Ita kuwa tana shiga ɗaki ta ɗauki wayarta da kuɗi ta fito. Ko kallon inda suke bata sake yi ba ta fice daga gidan. Wato iskancin naki ƙara gaba yake yi ko Zahida, ni nake miki magana kika fice, to wallahi kin fita kenan, zan ga ta inda zaki dawo. Ba dai ni ke da igiyar auren naki ba, kuma ni ke da ikon dawo da ke, to sai in ga uban da ya isa ya sa na dawo da ke cikin gidan nan. Wallahi ya raina kamata yi, shi yasa kana magana ta fita. Cap dijan jar uban can, ai wallahi kar ka bari ta dawo ko da za a yi yaƙin duniya na uku, cewar Haulat ɗin wacce ke ta faman hura masa wuta da sunan ziga. Ai kuwa ya hau kan maganganunta ya zauna ɗaram, faɗa yake ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Ƙarshe ma bai zauna a gidan ba sai ya shura 'yan matan ƙafafuwansa ya fice daga gidan. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan